Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Sheikh Aminu Daurawa ya goyi bayan Nafisa Abdullahi a kan abin da ta fito ta bayyana, duba da irin maganganunsa da suka yi ta yawo a kafofin sada zumunta, inda ya bayyana cewa shi ma aure ba wajibin ba ne ba. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun san abubuwan da yake yawo a kafofin sada zumunta akan wata magana da jaruma Nafisa Abdullahi ta fito ta yi na cewa idan mace ta yi aure bautar da ita ake, hakan ne sa ita ba za ta taɓa yin aure ba, domin babu komai a cikin aure face bauta. Kuma ita ta bayyana cewa wannan bautar ce ba za ta yi ba, domin ana matuƙar bautar da mata. A yanzu haka za mu saka muku bidiyon malam, ku saurara ku ji yadda ya goyi bayan jaruma Nafisa Abdullahi akan wata magana da ya fito ya akan wannan lamari na cewa ba za ta yi aure ba, wanda mutane da yawa suna ganin cewa hakan kuskure ne. Amma kuma wannan fatawar da malam ya bayar ta yi daidai da wannan al'amari, sai dai wasu da yawa suna bayyana cewa ita fa ba haka take nufi ba. Ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakkun labaran da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. A halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta cece-kuce a kan maganganun da jaruma Nafisa Abdullahi ta fito ta yi a kafofin sada zumunta a kan batun aure, inda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas rashin ilimi ne yake damun jaruma Nafisa Abdullahi. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa ba rashin ilimi ba ne ba, kawai niyyarta ce sa ta faɗi haka akan cewa ita ba za ta taɓa yin aure ba, domin kuwa bautar da mata ake a cikin aure. Wannan magana ita ce ta jawo wa mutane cece-kuce, haka zalika ta jawo wa masana'antar Kannywood cece-kuce, kamar yadda a yanzu haka kuma a wata fatawa da malam ya fito ya bayyana cewa aure ba wajibin ba ne ba idan har za ka tsare kanka. Wannan magana ce ta sa mutane da yawa suke ganin cewa tabbas maganar da jaruma Nafisa Abdullahi ta yi a kan daidai take. To a halin yanzu ga wannan bidiyo, ka kalla ka ji abin da malam ya bayyana akan wannan al'amari. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon, ka kalla.
Yin aure fa ba wajibi bane, gaya muku gaskiya. In ba za ka yi zina ba, ba za ka yi luwaɗi ba, kakka yi aurenka kawai, ka tare a masallaci kai ta karatun Ƙur'ani. Akwai littafi da na ɗauko nan, wani littafi in kai searching ɗinsa ma yanzu da Larabci akwai, sunansa Al'ulama Uzzab allazina atharul ilma ala zawaj. Malamai ne guda 37 wanda kowanne ya mutu bai aure ba. Cikinsu akwai mai Riyadu Salihin ɗin nan, Imamun Nawawi, bai taɓa aure ba. Ibn Taymiyya na Ibn Taymiyya har ya mutu bai aure ba. Imamun Dabari har ya mutu bai aure ba. So da haka abin da ake so, ba wai Musulunci ya tilasta ma sai kai auren ba ne.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyo, wannan ita ce fatawar da malam ya bayar. Sai dai kuma wasu da yawa sun fito suna ta maganganu akan wannan fatawa. Haka zalika wasu da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu akan al'amarin. Kamar yadda wasu da yawa suna ganin cewa fa fatawan malam daban, maganar Nafisa Abdullahi daban, domin ita ba haka take nufi ba, tana nufin cewa ba za ta yi aure ba domin addinin Musulunci bai bayyana cewa dole sai kai aure ba kafin ka mutu. Ita ta bayyana cewa fa shi aure idan har mace ta yi, to tabbas azabtar da ita ake, haka zalika babu komai a cikin aure face bauta. Hakan ne sa mutane da yawa suke ganin cewa tabbas wannan al'amari da ta fito ta faɗa ya yi matuƙar jawo mata cece-kuce, haka zalika kuma bata kyauta wa kanta ba, domin kuwa bai kamata a ce a matsayinta na musulma ba ta fito ta bayyana haka. Domin a mace idan mutane da yawa suna bayyana ladan da mata suke samu, to tabbas babu ladan da mace ta fi samu face a gidan mijinta. Haka zalika kuma irin aikace-aikacen da take a gidan mijinta, da kuma irin yadda take girmama mijinta, da kuma irin yadda take ayyuka a cikin gidanta.
Malam ya bayyana cewa tabbas fa duk zirga-zirgar da take a cikin gidanta lada take samu, kamar yadda mutane da yawa suna ganin cewa babu ni'ima ga mace face ta aure, ita ce babban ni'imarta, domin kuwa shine kwanciyar hankalinta da samun nutsuwa. Amma ita a yanzu haka maganar da jaruma Nafisa Abdullahi ta yi ya sa mutane da yawa a cikin ruɗu, haka zalika ta sa mutane da yawa a cikin mamaki akan abin da ta bayyana, domin wasu da yawa ba su taɓa tunanin cewa za ta taɓa fitowa ta bayyana haka ba, domin ana mata kallon mai hankali. Muna fatan Allah ya sa mu gane gaskiya, amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.